Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato jarumi Adam A. Zango ya haɗu da ibtila'in hatsari a hanyarsa ta dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano. Tabbas wannan haɗarin ya faru da fitaccen jarumin a hanyarsa ta dawowa daga Kaduna zuwa garin Kano a motarsa mai ƙirar Mercedes fara, wadda wannan hatsari ba ƙaramin girgiza zukatan al'umma ya ba a wannan lokaci, ganin yadda jarumin wato fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wato jarumi Adam A. Zangon ya tsallake rijiya da baya. Ba komai ne yasa jama'a suka dinga yi wa Allah godiya tare da taya jarumin wato jarumi Adam A. Zango murna na tsallake rijiya da bayan da ya a wannan haɗari ba, ganin yadda farar motar tasa wato ƙirar Mercedes yadda ta kwankwatse ta ragargaje, wanda jama'a da dama suke mamaki. Sai dai ba komai ba ne ba illa ikon Ubangiji, wanda a wani lokacin zaka ga hatsari ya faru, zaka yi wa kallon ababen hawan da suka kwankwatse kamar cewa ba za a samu ɗan adam wanda ya rayu a cikin wannan mota ko kuma ababen hawa ba. Sai dai a wannan lokacin shi ma jarumi Adam A. Zangon wannan haɗarin da ya faru da shi, jama'a da dama sun yi zaton ba za a samu wanda ya rayu a cikin waɗanda hatsarin ya ratsa da su ba, ganin yadda farar motar tasa wato ƙirar Mercedes ta kwankwatse ta ragargaje. Kamar yadda lamarin ya faru, wannan hatsari na ibtila'i da ya faru da jarumin fitacce a masana'antar Kannywood wato jarumi Adam A. Zango ya faru ne a hanyarsa ta dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano, wanda ibtila'in ya faru ko kuma na ce ya same su a kwanar Ɗangora, wanda faruwar wannan lamari ke da wuya jama'a suka yi kuwa cikin gaggawa tare da ɗaukan fitaccen jarumin a masana'antar Kannywood suka kai shi wani asibiti da ke garin Kwankwaso domin fara ceton rayuwarsa da yi masa taimakon gaggawa, wanda daga baya aka ɗauke shi zuwa wani babban asibiti domin ci gaba da kula da lafiyar fitaccen jarumin wato jarumi Adam A. Zango. Jama'a da dama sun ci gaba da tura saƙonni tare da yin addu'o'i na tsallake rijiya da baya da wannan fitaccen jarumi wato jarumi Adam A. Zango ya yi a wannan haɗari na bai rasa rayuwarsa ba. Sai dai da akwai 'yan raunuka da jarumin wato jarumi Adam A. Zango da ya samu. A cikin gaba ɗayan wanda ibtila'in hatsarin ya afka da su, Allah ya sa babu wanda ya rasa rayuwarsa. Sai dai da yawa daga cikinsu sun ɗan samu ƙwarzane da ciwuwuka, waɗanda kowanne daga cikinsu ya samu taimakon gaggawa na duba lafiyarsa da aka yi. A farkon faruwar wannan lamari na yaɗa hatsarin da aka fara yi a kafafen sada zumuntar zamani, jama'a da dama sun yi tunanin labari ne da ƙanzon kurege, kamar yadda a kowane lokaci jama'a da dama sun saba yaɗa labarai na ƙarya a kafafen sada zumuntar zamani, ta inda ake yaɗa labarai a wasu lokutan na fitattun jaruman cewa sun yi haɗari ko sun rasa rayuwarsu ko kuma ma mutum ya mutu. Sai dai a wannan lokacin lamarin ya kasance labari ne na gaskiya, wanda a farko jama'a sun yi raɗe-raɗin cewa kawai labari ne na ƙanzon kurege wanda aka fara yaɗa a kafafen sada zumuntar zamani cewa fitaccen jarumin wato jarumi Adam A. Zangon ya haɗu da ibtila'in hatsari a hanyar tasa ta dawowa daga Kaduna zuwa garin Kano. Sai dai labarin ya tabbata gaskiya. Kamar da yadda kuka sani, wannan ba shine farau ba. A mafi yawancin lokuta shekaru da dama da suka shuɗe, irin waɗannan haɗarurruka sun sha faruwa, musamman da jaruman masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, wanda idan ba za ku manta ba, kamar jarumi Ahmad S. Nuhu, wanda shi ma sanadiyyar haɗarin mota shine ya sanadiyyar rayuwarsa, ga irin su Balaraba ta Kaduna da sauransu, idan ba za ku manta ba, wanda har izuwa yau ba a manta da su ba, waɗanda da yawa daga cikin haɗarurrukan mota ne ya kawo ƙarshen rayuwarsu. Jama'a da dama, musamman ɗimbin masoya ga fitaccen jarumin wato jarumi Adam A. Zango, sun ci gaba da tura saƙon addu'o'i tare da fatan samun lafiya ga fitaccen jarumin wato jarumi Adam A. Zango, wanda jama'a da dama suke alakanta faruwar wannan lamari da cewa tsananin addu'a ne ma ya sa lamarin ya tsaya a haka. Assalamu alaikum jama'a, ga wata 'yan muhimmiyar sanarwa domin yin siyayyar a bayar ku Egypt ko Dubai, takalma ne, leshina ne da sauransu. Za ku iya tuntuɓar mu domin yin siyayyar ku akan farashi mai rahusa a wannan namba ta WhatsApp da zan sauke muku akan sikirin ɗina. Sai mun ji daga gare ku, mun gode.